الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان. أسرع وحث السير جاهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني. وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai sauraro wannan tasha ta Sunna TV, Allah mai girma ɗaukaka nake roƙo ya datar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ta mana jagoranci zuwa gidan aljanna Darus Salihin, zuwa gidan aljanna Darul Muttaqin, zuwa gidan aljanna Darul Mu'minin, zuwa gidan aljanna Darun Na'im, zuwa gidan aljanna Darus Salam, zuwa gidan aljanna Alfirdaus Al'a'la. Mai sauraro, in baka manta ba, mai sauraro, idan baki manta ba, muna tare da mabuɗan aljanna. Wannan karo na 10 kenan, amma musamman wannan mabuɗan aljanna ga mata. Da wannan mun ɗauki mata suka fi yawa a aljanna. Allah ya sa iyayenmu suna ciki, Allah ya sa matanmu suna ciki, masoyanmu suna ciki, Allah mai girma ɗaukaka ya sanya 'yan uwanmu suna ciki. Allah ya kare mu daga wuta da duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga wuta min ƙaulin aw amal. To shirinmu na yau insha Allahu, nukta ta huɗu, mu'minatun mubasharatun bil janna. Wa'insu mata muminai salihai da aka musu bishara da aljanna. Mu duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka a cikin suratul Tahrim: wa daraba Allahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Yanzu muna da mata guda biyu a nan 'yan aljanna. Matar farko, matan Fir'aun, imra'ata Fir'aun. Ita saliha ce, ita mumina ce, ita taƙiyya ce, amma shi fa fajiri ne. Shi fa, shi Fir'aun ɗin nan mushawishi ne, shi Fir'aun ɗin nan kafiri ne, shi Fir'aun ɗin nan mujirimi ne. Huwa fajirun kafirun mujrimun mushawwish. Amma matar shi kuma taqiyya saliha mu'mina. Wa daraba Allahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'aun. Allah ya buga misali ga wanda suke masu imani, an buga misali da matan Fir'aun. Ita ce wa Asiya, Asiya binti Muzahim. Amma ka ce a a a a da ainun, Asiya mai sabo kenan. Amma Asiya binti Muzahim, Wa daraba Allahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'aun, matan fir'aun, idh qalat, lokacin da take cewa rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina min gida cikin gidan aljanna. Yar uwa, kina irin wannan addu'an? To kuma baki irin na Asiya ba, sai ki irin na Aisha, habibatu habibillah, almubarra'atu min fawqi sab'i samawat, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam habibuha wa qurratu ainiha wa qurratu qalbiha yake karantar da ita, Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal. Rabbi ibn li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina min gida cikin gidan aljanna. Wa najjini min fir'auna wa amalihi, ya Allah ka tseratar da ni daga fir'auna, ka tseratar da ni daga sharrin aikin fir'aun. Wa najjini min alqaumi zalimin, ka tseratar da ni daga mutane wanda suke azzalimai. Allah ya karɓa ma Asiya, sai ta kasance daga cikin matan aljanna, mafifitan mata a duniya. Wa Maryam ibnata Imran, akwai Maryam al'afifa as-siddiqa al-mu'mina at-taqiyya. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, sai Allah ya mata sana da cewa ahsanat farjaha, ta kiyaye farjinta. Ma'ana kenan mace ta kasance mai kiyaye farjinta babban hanya ce da za ta shiga aljanna. Muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin Maryam. Lokacin da Allah ya turo mata mala'ika Jibril, fatamassala laha basharan sawiya, sai ga ta ga mala'ika Jibril ya zo mata a siffan namiji. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Sai ta nema tsari. Haka kuke ya anti anti mata, ‘yantattun mata, haka kuke? Ga ki ga namiji, sai ce matso matso, ke kuma yake dinga matsowa, zo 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 ki zauna, baki waye ba ne? Sai makalkale ta, ita ma ta makalkale shi. A'udhu billah. Muna da kyakkyawan kwaikwayo a cikin wa Maryam. Mu duba mu gani, a'udhu birrahmani mink in kunta taqiyya, amma sai ya kasance ga shi ga ta. A'udhu billah. Mu dinga duba mata a keke napep. A'udhu billah. Ga shi fa ga ta fa, maimakon ta yi gefe gefe can can, amma ina, sai ta zo ta makale gurin shi. A'udhu billah. Ashe kenan mace ta siffati da kunya matuƙa siffa ce ta matan aljanna bi idnillahi ta'ala. To Allah mai girma ɗaukaka ya buga mana misali da Maryam ibnatu man Imran, walidatu man Isa alaihi salam, allati ahsanat farjaha فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Ta kasance cikin masu yawan bautan Allah, masu yawan biyayya ga Allah. Yanzu muna da mata biyu 'yan aljanna kenan. Ɗaya daga ina? Daga gidan Fir'aun, alfajirul kafirul mushawwishul mujrim. Sannan ɗaya kuma babar Annabi Isa alaihi salam. Ɗaya a lokacin Annabi Musa, ɗaya a lokacin Annabi Isa alaihi salam. To sannan mu zo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji matan da aka musu bishara da aljanna. Matar farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, man hiya? Hiya Khadija binti Khuwailid. Wannan sunan a gargajiyance, Allah ya tsare mu da gargajiyanci, ana cewa DJ. Kaji fa, wai DJ Khadija ya hajiya. Wasu kuma masu ɗan dama-dama a ce Hadiza, Hadiza, a Khadija, ƙuli Khadija, faɗa mu ji, Khadija. Kinga sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za mu yadda ana ɓata wa manzon Allah sunan matar shi Habibatuhu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni ruziqtu hubbaha, an azurta ni da san Khadija.
Kuma yake cewa Allah bai canja mai matar da tafi Khadija ba. To mu duba wannan hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisi ne muttafaqun alai. Abu Huraira ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah. Malaika Jibril ne zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, hadhihi Khadija, ga Khadija nan tana zuwa. Malaika Jibril ce Khadija qad atatka, tana zuwa, ma'aha ina'un fihi idam aw ta'am aw sharab. Gashi nan ta ɗauko plate, imma wannan plate ɗin ƙwaryan, imma akwai idam ɗaya kenan, ko kuma akwai ta'am abinci, ko kuma akwai sharab abin sha, ɗayan uku dai. A nan kenan me za mu gane? Mace 'yar aljanna tana mijinta hidima. Amma ke yanzu bare zama abin kunya gare ki ba? Mijinki ya dawo, ina abinci? A baka san kicin ɗin ba ne? Ya haji, haka ake yi? Ittaqillah, ki ji tsoron Allah mana. Ya dawo, baki iya zuwa, baki iya sani ki ɗauko tawul ki goggoge mai gumi, a cire mai babbar riga an ya sa babbar riga, a cire hula a shashare mai, a ɗan ɗibo ruwan sanyi a ɗan ɗuɗɗura mai. Baki iya wannan ba hajiya? To mu duba shugaban matan aljanna Khadija radiyallahu anha, ta kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin sha, ta kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abinci. To idan ta zo, mala'ika Jibril yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bishara, idan ta zo ka gaya mata ina mata sallama, sallama da gurin Allah, faqara alaiha salam min rabbiha, ce Allah yana mata sallama, wa minni, sannan ni ma mala'ika Jibril ina mata sallama na musamman, sallama daga Allah aka mawa Khadija binti Khuwailid, sannan sallama daga wa? Sallama daga mala'ika Jibril. Wa bashirha bi baitin fil janna, sannan kuma ka mata bishara da gida cikin gidan aljanna. Wani irin gida? Min qasabin, na lu'lu'u, lu'lu'u wanda yake zagaye, la sakhaba fihi wala nasab, ba daga murya, babu gajiya a cikin gidan. Hadisi ne muttafaqun alai. Gida min qasabin, na lu'ulu'u, aka tanada mawa, aka tanada ma Khadija binti Khuwailid. To yar uwa zaki iya tambaya, saboda me wannan matsayi? Sallama fa da wurin Allah. Mala'ika Jibril shi ma ya mata sallama, sannan kuma aka mata bishara daga saman bakwai, bisharan ta zo. Kuma ba a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya mata bishara ba, a sai ya zama bisharan daga saman bakwai kuma aka turo mala'ika Jibril. Limadha? Me yasa wannan bisharan? Awwalan imanuha, awwalu man amanat bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, farkon wanda ta imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu ta ciyar da dukiyanta saboda ciyar da addini, ta ciyar da dukiyanta ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tallafa mai wajen da'awa. Zai tafi gharu Hira, sai kasance ita za ta dinga bashi guziri. Lokacin da mutane suka kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Khadija ta imani da shi. Mutane sun hana shi dukiya, Khadija radiyallahu anha ta bashi. To da wannan kenan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun samu mata ta farko da aka mata bishara da aljanna, ita cewa Khadija binti Khuwailid. Ko mu duba albarkan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ta dalilin Khadija. Ai ita Khadija ba budurwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ba, ya aure ta bayan da ta aure mazaje guda biyu. Mu duba tarjamanta a cikin Siyar A'lam an-Nubala. To daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mijinta na uku. To amma dukkan su su biyun Allah bai sanya albarka a gidajensu ba sai da ta zo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan nake ma wasiya, ya kai saurayi, ya kai Alhaji, ya kai mai niyan ƙari, ka duba, ba wai ana nufin cewa sai ka auri mata jajawur Doguwa sanɓaleliya, a'a. Mai gashi mai hanci, a'a. Me wacce zaka mai albarka kawai. Inda Allah ya baka albarkan, ko tsohuwa ce fa shikenan fa. Da wannan zamu zo kan Ummu Aiman. Ai Ummu Aiman tare ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so ya auri mata yar aljanna ya auri Ummu Aiman. To ya salam, Allahu alam. Da a ce kaman tana nan manzon Allah ya wannan maganan, duk wanda yake so ya auri mata yar aljanna ya auri Ummu Aimana. Ce wallahi ya Rasulallah ina santa, wallahi ya Rasulallah inni uhibbuha fillah, ya Rasulallah zawijiniha. To ko kaifa gauro, ko zaka ce baka santa saboda tsohuwa ce ko? Yar aljanna ce fa. To tunda yar aljanna ce, kaga za ta karantar da kai aikin aljanna. To kuma za ta shiga aljanna matsayinta ta tsohuwa? Ina, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna, Allah ce abkara. Allah zai mayar da su 'yan mata original standard, 'yan mata ba wai kwarababbu ba. To kagan ka same ta insha Allah sai ta ja ka zuwa ina kenan? Sai ta ja ni zuwa aljanna. Ban san ko kai ka ce kaman baka so ko? Eh, duk wanda yake so ya auri mata 'yar aljanna ya auri Ummu Aiman. To yanzu dai mu dawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Khadija. Don nake maka wasiya, karka ce wai lalle sai doguwa, lalle sai yarinya, lalle sai lutiya, lalle sai siririya, lalle sai fara. A'a, a ƙa'idan aure babu wannan. Kai dai ka roƙi me? Alkhairi. Wa qadur li alkhaira haythu kana, duk gurin da ya kasance, ko ba ƙauya ce. A haka ne ko? Wani ya ce a ba ƙauya kuma ya za a yi ni in ɗauki ba ƙauya? A to baka yadda da alkhairin ba kenan. Wa qadur li alkhaira haythu kana thumma ardini bihi. Ko bazawara ce. A to me yasa manzon Allah ya fara auren bazawara? Khadija binti Khuwailid. Mu duba dai sosai. Kuma Allah cikin Qur'ani ce sayyibatin wa abkara. Sai kuma Allah ya aura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma Allah ya kaddata ya rabu da matan shi, sai Allah ya aura mai sayyibatin zaurawa wa abkara da kuma 'yan mata. To me yasa aka fara gabatar da zaurawa kenan? To don nan kenan alkhairin ba wai gurin 'yan mata kawai yake ba, alherin ba gurin zaurawa kawai yake ba. Yana iya yiwa bazawara tafi budurwa alkhairi, yana yiwa budurwa tafi me bazawara alkhairi. To gashi dai Khadija radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, shine mijinta na uku. Amma mu ga albarkan da Allah ya zuba ma Khadija. Ita yar aljanna ce. Mijinta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine awwalu man yastaftihu babal janna. Yace ati babal janna fa astaftihu, zan zo kofan aljanna ce a buɗe. Mala'ikan ya ce waye? Sai ce Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi, haka zai faɗa Muhammad, bai ce sayyiduka. Tawadu, sayyidul mutawadi'in huwa man? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidu waladi Adam. Amma ce Muhammad, tsantsan tawadu. To ke ma hajiya kake, in kin je gida aka ce wace ce? Ya ce hajiya ce. Wacce hajiyan? Hajiya dai fa. Sai ki ce ke ce wacce. Kai ma Alhaji haka, in an je an tambaye ka wane ne, ranka ma sai ya ɓaci ko ya Alhaji. Dokto ma an tambaye shi waye, ce dokto ne. Wani dokto? Sai ran mutum ya ɓaci. Ustazu ma sai ran shi ya ɓaci. Prop shi ma sai ran shi ya ɓaci. To mu duba manzan Allah, shi kuma ran shi bai ɓaci ba sallallahu alaihi wasallam. Sayyidu waladi Adam. Ati babal janna fa astaftihu, zan zo ƙofar aljanna ce a buɗe, sai ce waye? Sai ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ce bika umirtu alla aftahu li ahadin qablak, alla aftahu li ahadin qablak. Da kai aka umarce ni karin buɗe mu kowa sai ka zo. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mijin Khadija dan aljanna ne, shine farkon wanda zai fara shiga aljanna. Allah ya haɗa mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gidan aljanna. To ga Khadija yar aljanna ce.
To daga cikin 'ya'yan Khadija akwai Fatimatu Zahra, Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita kuma a ce mata sayyidatu nisa'i ahlil janna, shugaban matan 'yan aljanna. Ga hadithin Aisha radiyallahu anha da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tardaina an takuni, ba za ki yadda ki kasance sayyidatu nisa'il alamin, shugaban matan aljanna ba? Sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma. Fa dhahikat. A lokacin ita Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama sai ta yi dariya. Mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata bishara da me? Ya mata bishara da aljanna. Wannan kuma ta albarkacin wa? Albarkacin Khadija, domin ita ce mahaifiyarta. Ita kuma ta bulbulo da ta bubbugo da sayyidatu nisa'i ahlil janna. To ita kuma wannan sayyidatu nisa'i ahlil janna, ita kuma ta bubbugo da wa? Al-Hasan wal Husayn, sayyida shababi ahlil janna. Al-Hasan da Al-Husayn, shugabannin samarin aljanna. Albarka kenan ta ƙare a nan. Ita kuma Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama take aure da wa? Waye aure ta? Ɗaya daga cikin al'ashara al-mashhudi lahum bil janna, bal ma shine na huɗu. Abubakirin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, to wa Aliyun fil janna. Ali ibn Abi Talib, ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa zawjuha. Huwa zawju man? Shine mijin wa? Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To kaga familin duka yan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farkon wanda zai shiga aljanna. Babar Fatima ita ce Khadija, yar aljanna ce. Ita ma yar Fatima yar aljanna ce. Mijinta ma ɗan aljanna ne, ‘ya'yanta ma ‘yan aljanna ne. To duka albarkacin wa? Albarkacin Khadija. Da wannan kenan a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a gurin Khadija kawai muna da ita Khadija ɗin, sannan muna da wa? Muna da Fatima. Fatima binti man? Binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu samu ta Fatima kuma a gaba. Fatimatu binti Asad, ita ce mahaifiyar wa? Haji, yanzu ina tambayanki, da a fili ne da duk wanda za ta amsa zai ba ta kyauta. Fatimatu binti Asad ita ce mahaifiyar wa? Wata mata ce wannan? To mu sa hadda alhazawa ma. Kai Alhaji, tsakaninka da Allah, Fatimatu binti Asad ita ce mahaifiyar wa? Kaman ga wani nan yana canka yana ce mahaifiyar Ali Ibnu Abi Talib. To tabbas ita ma 'yar aljanna ce. Fatima kenan guda biyu 'yan aljanna: Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da Fatimatu binti Asad, Ummu Ali ibnu Abi Talib. To ga wasu Fatimomi da suke duk 'yan aljanna ne, domin sahabbai ne, kuma duk wanda za a ce mai sahabi dan aljanna ne, wallahi tallahi dan aljanna ne. To ga wasu Fatima, Fatima, Fatima. Duk wanda yake so ya koma cikin Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, za mu samu Fatimomi ga sunan, ko kuma Tajridu Asma'i Sahaba na Imamu Zahabi, za mu samu Fatimomi ga sunan. Usudul Ghaba ga sunan. Littafin Ibnu Abdulbar, duka dai littafan da aka yi na sahaba, za mu samu sunayen sahabbai mata da maza wanda suke iri kala ɗaya. Yanzu muna da Fatimatu Zahara bintu Imamil Muttaqin, wa huwa man? Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah. To wannan Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ana mata alkunya da Ummu Abiha, Ummu Abiha. Sannan ana mata laƙabi da mai Zahara.
Zahara. To ‘yar uwarwa kenan? Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, sai Fatima. To daga cikin Fatimomi muna da Fatimatu binti Asad Ibnu Hashim Ibnu Abdi Manaf al-Hashimiyya, walidatu Ali ibn Abi Talib. Ta yi hijira, sannan ta rasu a garin Madina, radiyallahu anha wa rahimahallah. Muna da Fatima binti Abil Asadi, wakila Fatima binti Aswadi Ibnu Abdil Asadi, kuma ita ma sahabiya ce. Muna da Fatimatu binti Junaid Ibnu Amr. Wannan Fatima ita ce matarwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Fatima binti Junaid ibn Amr. Daga cikin Fatimomi ta biyar akwai Fatima binti Abi Hubaish. Wannan ambata ta cikin Sahihaini. Mata ce da Allah ya jarabta ta da mai yawan jinin istihada. Fatima binti Abi Hubaish. Muna da Fatima binti Hamza ibn Abdul Muttalib. An gane? Fatima binti Hamza. Wa man huwa Hamza ibn Abdul Muttalib? Babata ita ce Asma'u, babata ita ce Salma binti Umais. Salma binti man? Umais. To muna da Fatima ta shida kenan, Fatima binti Hamza. Sannan muna da Fatima bintul Khattab. To a cikin sahabbai wa ake ce mai Ibn al-Khattab? Kai ma ka gane, Umar kenan, Ibn al-Khattab. To ita wannan Fatima bintul Khattab ukhtu Umar, ‘yar uwa ce ga Umar radiyallahu anhum ajma'in. Aslamat qadiman ma'a zawjiha, ta musulunta da daɗewa tare da mijinta. Sannan kuma muna tare da wa? Fatima binti Abi Talib. Fatima binti Abi Talib. Ta tara muna da Fatima bintu Amr ibn Haram. Wannan amma ce ga Jabir bin Abdullah. Fatima ta 10, Fatima binti Abdullah, ita ce mahaifiyar wa? Uthman ibn Abil As al-Thaqafi. Fatima ta 11 daga cikin sahabbai, Fatima binti Utba ibn Rabi'a ibn Abdi Shams. Wannan ‘yar uwa ce ga Hindu Ummu Muawiya. To ta 12, karin cika ku da surutu, Fatima bintul Yaman. To yaka dubo a sahabbai wane ne ake cewa Ibnul Yaman? Hudhaifa, Hudhaifatu ibnul Yaman. Mana al-Yaman din shi waye sunan shi? Hisil ko Husail, sahabi ne. To don nan wayannan kaɗan daga cikin Fawatim, Fatimomi da muke da su a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun samu mata guda huɗu: Asiya ‘yar aljanna ce, Maryam ‘yar aljanna ce, Khadija bintu Khuwailid ‘yar aljanna ce, Fatimatu Zahara ‘yar aljanna ce. Nas'alullaha ta'ala aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. Shiri na gaba insha Allah za mu ɗora kan Fatima binti Rasulillah binti Imamil Muttaqin. Nas'alullaha ta'ala aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin amal. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت، هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة وما
All across ocean and